Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato shirin Harshenka Alƙalinka, shirin da yake ba wa 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ba ko aibanta wani ba. Za mu tattauna ne wato da Comrade Committee Ambassador Abbas Ahmad, wanda aka fi sani da Ɗan Masani, daga nan jihar Gombe, kuma matashi ɗan gwagwarmaya akan abin da ya shafi harkoki na yau da kullum, musamman ma a ɓangaren siyasa. Malam Abbas, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu sauraro.
To, muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu tsunduma tsundumta cikin shirin. A Comrade, duba da ganin cewa, ko kuma in ce menene yake tafe da kai ta cikin wannan shirin daga gaba na farko?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, abin da yake tafe da ni shine duba da na yi Najeriya ta ɗau ɗumi a tsakanin kwanaki biyun nan, musamman a harkar abin da ya shafi siyasa, ana ta sauye-sauye, ana ta shiga da fita. To sai na ga dacewar gaskiya bari na amfani da damata da kuma lokacin da ake wannan al'amari domin in zo in tunasar da mu wani abu, mu 'yan Najeriya da kuma matasa da kuma duk wasu masu harkar siyasa da ma wanda ba sa yi ɗin, domin duk ƙasar tamu ce. So a bisa wannan yasa na yanke shawari na ce bari mu zo mu ba da wayarwa kuma mu tuna ma kanmu. Yanzu ma haka muna cikin yanayin, kuma a baya ma an mana irin wannan yanayin, to bari mu ɗauki matakin kada gaba a sake mana irin wannan yanayin. Wannan shine abun da nake tafe da shi yau insha Allah.
So Comrade Ɗan Masani, kamar yadda ka faɗi haka a gurguje, duba da ganin cewa yanzu abin da ya shafi harkar siyasa ya sauya zani, ba a tafiya da matasa, ko kuma mu ce matasa ba sa shiga harkar siyasa. So me ya jawo wannan abun ne, duba da ganin cewa yadda muke tattaunawa da wasu suna cewa ai siyasa yanzu sai da kuɗi, matasa kuma ba su da kuɗi, shi yasa suke ta jin shakkun shiga abin da ya shafi harkar siyasa. So wani kira za ka yi wa matasan mu a ɓangaren nan?
To alhamdulillahi, tattaunawar mu is beyond ma maganan kuɗi ɗin. Zan faro ne daga dalilin da ya sa wannan magana ta taso. Ana ta sauye-sauye, mun gani yan PDP sun taso sun yi kaza, yan APC sun taso sun yi kaza, SDP ta wawuro kaza da sauransu. To a daidai wannan lokacin nake nusantar da 'yan Najeriya cewa ana ta shirye-shiryen sake wasa da hankalin 'yan Najeriya ne. Dalili kuwa shine waɗanda suka taru yanzu suka barbaro waɗanda suke APC suka zo suke ƙoƙarin har haɗa SDP ɗin, babu wanda muke da labarin an je an yi tiyata an cire zuciyansa, an canja masa zuciya. Wa'innan 'yan siyasan da muka sani tun 60s da aka gadar da ƙasan a hannunsu, su ɗin ne. Ka fahimce ni ko? To saboda haka 'yan Najeriya ba za mu wofantu ba. Muna nan da hankalinmu, domin an mana irin wannan a siyasan 2015 lokacin Buhari, aka yi maja ta Ibo da kunama da maciji da 'yan halak da 'yan tsiya.
To amma baka ganin wannan lokacin an samu To amma baka gani kamar cewa wannan lokacin kuma an samu sauyin da ake buƙata din sakamakon maja da aka yi na jam'iyyu?
Sauyi da aka samu sauyi ne ta 'yan siyasa ɗin da aka samu. Ma'ana waɗanda dama suke yi ɗin su ne sabbin, ba su kai a ayyana su ba ma. To abin da yake faruwa shine ba za mu yarda da irin wannan abun ba. A misali yanzu Nasiru El Rufa'i shine ya fara ƙyasta wutan samar da SDP a Najeriya. Ya farauto wane da wane da wane da wane duk suka zo. Su ɗin dai su ne, ba mu manta da mulkin kowa ba. Mun gan shi da Atiku, mun gan shi da wane, mun gan shi da wane. Duk kuma ba wanda aka je aka yi tiyatar zuciyarsa aka cire ta aka kawo ta sabuwa dal aka sa. To saboda haka 'yan Najeriya mu sani wa'innan mutanen su ne jiya, su ne yau, kuma su ne suke so su zamanto gobe. To saboda haka wannan shan da aka mana ba za mu yarda da shi ba, dole mu farga, musamman matasa, musamman matasa, tunda ina magana ne a madadina na matashi kuma a madadin matasa gabaki ɗaya, cewa ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Sannan kuma duk wata jam'iyya da take so ta samu goyon bayan 'yan Najeriya kuma ta samu goyon bayan matasa, to dole ne a yi check and balance. Ya kasance an ba matasa dama.
Sun shiga wa'innan jam'iyyu. Yanzu ma in za su ji za su wa aka hana, ai an ba da dama. To ba a nan gizo take saƙa ba. Wajen siyan tikiti na yin takara, a nan gizo take saƙa. Lokacin da APC ta zo, abun tausayi, ta mai da abun gashi na musamman first tenuwa da aka je aka dawo, sai suka ɗaɗara tsada, yanda in dai kai ba ɓarawo ba ne ko kuma kai ba ɗan wani ba ne, to baka isa ka shiga wannan layin ba. To saboda haka wannan ba za mu aminta da shi ba. Duk jam'iyyar da take so, bana maganan ko ma wace jam'iyya, ina maganan duk jam'iyyar da take so matasa su shiga su ba da gudumawa a kafa gwamnati, gwamnati mai tsafta wadda ta kawo gyara a Najeriya, to dole a sassauta kuɗin takara. Number one kenan. Number two, a yanzu da ake fafutukan yin maja, ake fafutukan yin shiga da fita ɗin a dukkan jam'iyyu nake wannan maganan, domin za mu yi takaran idan lokaci ya zo, amma ba mu yi taking side ba. Idan lokacin ya zo za mu bayyana tare da cewa mun yi duba da jam'iyyar da za ta yi ma 'yan Najeriya adalci, wacce za ta zamanto mai ladabi da biyayya, kuma ta ba matasa daga ƙasa dama su ma su shiga a farashi mai sauƙi, in dai ana so a kawo wannan sauyi ɗin.
Duba da ganin cewa wasu ƙasashen akan iya samun matasa wanda har sukan kasancewa matasa ne kuma suke riƙe shugabanci ɗungurugum na ƙasar ma. Sai muke gani a Najeriya nan babu wani matashin da yake hoɓɓasa don ganin cewa ya yi yunƙurin shi ma domin ya tsaya takarancin shugaban ƙasa ko kuma ya jagoranci mutanen ƙasa. Duba da ganin cewa tun lokacin da aka sani ake yin mulkin farar hula a ƙasar Najeriya shine dattawa ne masu shekaru bila adadin su ne suke jagorantar nan. To wani kira ka yi wa matasan mu duba da ganin cewa sun shigo su riƙe kujeru na president da kuma suna shiga majalisar dattawa da ake cewa majalisar dattawa ba ka cika ganin matasa sosai a ciki ba?
A bisa wannan tambaya, ba zai yiwu kamar yadda na gaya maka, we are highly excited akan Nigerian politics. Duniyar mu ce, lokacin mu ne. Saboda haka idan ka duba irin Senegal, matashi ne ɗan shekara ƙasa da 40 yake mulkin Senegal, kuma a duniya tana ganin irin sauye-sauye da yake kawowa a ƙasar, wanda na jin daɗin rayuwa da sauransu. In ka duba ƙasar da sojoji suka karɓa daga cikin Afirka ci, irin Burkina Faso ko? Ina jin Burkina Faso. Ka duba irin shiga da fita da guy ɗin nan yake yi domin ya ga ƙasarsa ta inganta.
Sosai.
Saboda haka ƙwaƙwalwar matashi ƙwaƙwalwa ce tacacciya wacce take da nazari kuma take da sanin me ta kwana kuma me ta tashi, saboda duniyar tamu ce, mu muke da daidai da wannan zamani ɗin. Saboda haka matasa yanzu, ni abin da nake so mu sani shine maganan wai mu tura mota ko kuma mu yi siyasar da wai za zo ana baka SA da PA, that has been a story, ko in ce that was then.
Labari
Ya kamata ya zamanto labari ne da ya shuɗe. Muna da capacity da za mu zo mu tsaya da ƙafafunmu. Bai kamata a ce mun tsaya muna biye ma wai political appointment ba. A'a, mu ɗin mu yi da jinin jikinmu. 'Yan siyasan nan da duk suke siyasa suka kafa gwamnati. Babu wanda ya ci siyasar Najeriya a dukkan levels of government da ba da gudumawan matashi ya zo ba. To kaga kenan mu ne jini, mu ne man fetur ɗin da ya ba su dama suka je su suka yi wannan siyasa ɗin da jinin jikinmu. To gaskiya mu ma yanzu mun yanke shawari za mu sha jinin jikinmu da kanmu, mu samar wa kanmu mafita, domin dama da gudumawanmu ne. Saboda haka wannan shine gaskiyar magana, kuma shine niyyarmu a siyasa mai zuwa ta 2027. Zaluncin yayi yawa. Mutanen nan, idan alkhairi kuke yi, ana son idan kana alkhairi ka kira wani ka nuna masa ya ɗaura bayan baka nan, ya ɗaura daga inda ka tsaya. To amma sun kane ne komai kamar ba a iya ba. Wani lokaci mai ƙoƙari shine sai ya zugo ɗansa mai ƙananan shekaru, sai ba shi dama sai ya wuce gurin. Amma 'ya'yan da ba nasu ba, duk yanda ka kai da ƙwaƙwalwa mai kyau, duk yanda ka kai da zaman lafiya, duk yanda ka kai da ilimi, duk yanda ka kai da manufa mai kyau a shugabanci, to kai ba a wannan cycle ɗin kake ba, sai sun cire ka. Saboda haka a yanzu an waye, siyasa ta 'yanci za mu yi, siyasa ta sanin ya kamata, ba wa ana maganan wai kai mai kuɗi ko kuma kai ɗan wane ba. Ai ya kamata mu gane in dai iyayenka suka haife ka halal, to kai ne ɗan wane, kai ba ɗan shege ba ne ba fa.
Sosai ma.
To ai kai ne ɗan wane. Dan babanka ya fito bai da kuɗi, bai kamata ya zamanto shi wai ana kiran ka wai kai ba ɗan wani ba.
Kai ne dan wani, saboda halak aka haife ka, an gama siya maka 'yanci.
To, duba da ganin cewa lokaci na hararen mu kuma abubuwan faɗan suna da yawa.
Wannan shine gaskiyar magana.
Comrade, ko daga ƙarshe menene zaka faɗa wa masu kallon mu?
So abun da nake so na faɗa na rufe shiri da shi shine wannan is just testing the mic. Daga cikin abin da nake so mu sani shine ba jam'iyya bace take aiki. Political party does not work, rather the person behind the political party. Saboda haka waye wanda muke so mu yi a yanzu nake ma magana shine ba ruwanmu da SDP, ba ruwanmu da PDP, ba ruwanmu da APC, ba ruwanmu da NNPP, a'a. Wa'inne ne suka cika mana wancan sharuɗɗukan da na faɗa ɗin? Za su ba mu dama mu yi takara, ba za su rena mu ba, ba za su ci amanan mu ba. To a nan ne za mu zaɓi mu ina za mu shiga. Kuma zan iya kasancewa kana wannan jam'iyyan, in ka ga ba za ka ci takara ba sai ka je can, in kana da kyau wallahi jama'an ka za su yi ka.
Sosai ma.
Wannan shine aikin da muka ɗauko, kuma da yardar Allah sai mun kai gaci, sai mun yi ritaya wa wa'innan mutane, saboda irin yadda suke gasa mana aya a hannu, dattijan takansu Allah bai amfane su ba.
Comrade Bin Bas Ahmad, muna godiya da kasancewarka ta cikin wannan shirin. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan zamu dakata ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato shirin Harshenka Alƙalinka da yake zuwa muku daga nan Elshalami Television. Masu kallon mu da sauraron mu, ku tara da mu a wani makon.